Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. A yau bidiyon mu na yau zamu nuna muku yadda za ku je ku yi copying link ɗin ko kuma copying ɗin a title ɗin kowanne kalar ko description ɗin kowanne kalar bidiyon da kuke so. Duk wani a link ko copying ko dukkan kalan a wani a link ko kuma description ko kuma title na bidiyo, idan kuna so ku yi copying ɗinsa, wannan hanya ce mai sauƙi yadda za ka ga cewar za mu je mu nuna muku yadda za ku je ku yi copying ɗinsa a sauƙaƙe. Kamar yadda kuka sani, za ku ga cewar idan kana cikin YouTube ka ga wani link ne ko kuma ka ga a wani a kamar description ya burge ka wanda yake kawai za ka ringa pasting ɗinsa akan naka ne, so sai ka rasa ta ya za a yi ka ɗauke shi. Yanzu misali za mu je mu gwada muku domin ganin cewar a ko da a ce dai a cikin YouTube kai tsaye ba zai ɗauku ba, to za mu nuna muku hanyar mai sauƙi da za ku je ku ɗauki wannan a link ɗin ko kuma wani abin da kuke so ku ɗauka a ciki. Ku biyo mu cikin shirin kai tsaye. Amma kafin sannan, da Allah idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai ba ku damar samun wasu sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. So da farko dai zaka shiga cikin YouTube ɗinka kamar haka. So idan ka shiga ciki, sai ka nemi a bidiyon da ka ga shi wannan title ɗin ko kuma shi wannan link ɗin da kake so ka ɗauka. Misali yanzu kai tsaye bari mu je mu duba wasu fina-finan, mu je mu duba wani fim ɗin misali. Ok, so bari mu ɗan duba haka misali. Ok, so ga wani fim nan. So yanzu misali idan ka buɗe kamar wannan fim ɗin kamar yadda kuke gani, Ok, so kamar yadda kuke gani a nan gurin, idan kana so ka ɗauki kamar a shi a wannan title ɗin shi wannan bidiyon kamar haka, so za ku ga cewar wannan gashi ma kamar bai ɗora ba a kai. So bari mu duba wani bidiyon. Ok, to shikenan, kamar yadda kuke gani, to bari mu shiga cikin wannan bidiyon mu gani. Ok, to kamar yadda kuke gani, idan kana so kamar a nan gurin kan akan YouTube muke, kana so ka ɗauki, za ka ɗauki shi wannan a description ɗin nashi. So kaga ka gama dannawan ka ba zai ɗauku ba. Misali a ce za ka yi copying ɗinsa a nan kamar yadda kuke gani. Ok, so kuna gani wannan ba zai ɗauku ba kwata-kwata. Ok, to ku biyo mu cikin shirin kai tsaye domin ganin yadda za ku yi ku ɗauki wannan a link ɗin ko title ɗin kai tsaye, ku je kuma ku yi amfani da shi a duk inda kuke so. So yanzu da farko dai zaka je ka danna kan wannan dot ɗin nan kamar guda uku, kamar yadda zaka je kai share ko ka sauke abu, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka je sai ka tafi share kamar haka. Idan ka shiga share, sai kai copy link, gashi na wannan zaɓin na farko shine zaka danna. Idan ka danna shi kansa kamar haka, ok, so yanzu ka ɗauki link ɗin bidiyon. So yanzu abin da zaka yi, sai ka dawo baya. Idan ka dawo baya, sai ka je ka pasting ɗinsa a cikin kowace browser kake amfani da ita. Mu muna amfani da Chrome ne, bari mu shiga cikin Chrome browser namu, sai mu je mu pasting ɗinsa a ciki. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan Chrome browser mu ya buɗe. So yanzu wajen inda zaka tafi searching ɗin nan ka rubuta wani abu kai tsaye, sai ka pasting din shi wannan link din. Gashi nan za ku ga bayani, sai ka ajiye shi akai kamar haka. Idan ka ajiye shi, sai ka tafi searching din shi wannan link din kamar haka. Kai tsaye zai kai ka cikin bidiyon da muka shiga cikin sa a can cikin wannan YouTube din. So gashi nan za ku ga cewa ga bidiyon nan yana running a nan gurin. So kai tsaye idan ya zo, gashi nan kamar yadda muka shiga, za mu ɗauki wancan a description ɗin ya ƙi kuwa a can, sai ka shigo gashi nan, sai ka danna kan a inda za ka nemi description ɗin nashi. So a daidai nan gurin kawai kai tsaye za ka danna shi. Ok, so gashi nan za ku ga cewar mun yi kwafin ɗinsa gaba ɗaya. Idan kana so ka ɗauka, gashi nan kawai sai ka zo ka kwafin ɗinsa shi kansa. Idan kai kwafin ɗinsa, za ka iya ka ɗauke shi ka kai shi dukkan inda kake so. Duk inda kai ra'ayi kana so ka yi amfani da shi, za ka ɗauke shi ka amfani da shi. Yanzu misali bari mu je mu ajiye shi akan WhatsApp, ku gan shi iyakar shi abin da muke so mu ɗauka ya riga ya fita kenan. So yanzu misali bari ku ga mu ajiye shi a cikin nan WhatsApp. Ok, so yanzu kai tsaye bari mu pasting ɗinsa ana. So.
To, za ku ga cewar gashi nan ya fita yadda muke so. To, idan kana so, ko a ina ne zaka je kai pasting ɗinsa, ko a wace browser ce haka, kuma duk inda kake so, ko a ce a kan clipboard ɗinka kake so ka ajiye shi kai amfani da shi, za ka iya ɗauka kai amfani da shi. Mun gode sosai. Amma lala idan wannan shine ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode sosai, ku kuma saurare mu a cikin shirin mu bidiyon mu na gaba.